Je ga maganan shi sauran project ɗin masu albarka. Kamar yadda ka ce, a Kaduna ni ƙanƙani ne ma a cikin tsarin MTF.
Ka gani kuma kai na sani kawai.
Eh, saboda da yake ka san 'yan Southern Kaduna, musamman ɓangaren kudancin Kaduna nan namu da Kaduna South kenan, su ne dai majority suka fi shiga tsarin MTFE a nan Kaduna.
suka fi
Kuma akwai CEO sama da wurin mutum bakwai a nan ɓangaren na kudancin Kaduna South kenan.
Masha Allah.
To a kuma a Kaduna ne aka samu ambassador na MTFE na wurin, ina ga West Africa ne gaba ɗaya.
Masha a Kaduna.
Eh, a
A kai ni na tafa maka jihar Kaduna. Har da ina cewa Kano, to ashe Kano mun doke ku.
A Kano sun fi mu yawan, me yake da suna, CEOs. Saboda wannan list ɗin da aka fitar da na CEOs na wannan wata, a Kano kurin an samu wurin CEO 20 ne ina ga, ko 19 ne. So har da mata a ciki. Sun fi mu yawan CEOs, amma kuma mu ambassador gaba ɗaya yana nan.
Kamar na West Africa ma.
Na West Africa.
A Kaduna yake.
Yana Kaduna shine Isaiah Bruce ne ko wane?
Me sunan shi? A za ai muna fai da shi.
Yawwa. So
Yes. Masha Allah. Isaiah, kudos.
Za ku ga hoton shi ma insha Allah a wannan bidiyo. So shine suka ba zan akwai office ɗin da aka buɗe, ina ga shekaran jiya ne ko a nan Murtala Square, wanda an gayyace mu kuma mun je buɗe office ɗin nan. Isaiah nan daga Canada ya zo har Kaduna, saboda wanda ya buɗe office ɗin sabon CEO ne, kuma daga office ɗin shi ne gaskiya aka raine shi. Daga Canada saboda suna taruka ne ina gana shi MTFE ɗin an gayyace duka ambassador sun tafi Canada, wanda ya zo Kaduna wannan buɗe office ɗin, kuma an buɗe successful. So MTFE ba abun wasa ba ne. MTFE Dama ce, opportunity, ka yi amfani da wannan dama.
Dama ce aka samu.
Domain ɗinsu, duk wani project da ka sani, domain ɗinsu ana sabuntawa. Kamfani domain ɗinta ya zai expire, tana sabuntawa. To MTFE sun sabunta domain ɗinsu zuwa 2027. An je 2027, to za su ƙara sabunta shi zuwa wasu shekaru.
Nan da shekara 4 fa kenan.
To ka samu ka shiga cikin tsarin wannan MTFE ɗin, a tafi wannan shekara 4n da kai. In an cimma wannan shekara 4n da kai, za su sabunta domain ɗinsu ne, ko kuma sun gaji da samun kuɗi, sun haƙura da kamfanin, sai su rufe. Idan kuma za su ci gaba, za ga sun sabunta domain ɗinsu, an ci gaba da tafiya da kai. To wannan hardship ɗin da muke ciki da mutane suke kuka, ga dama ta samu.
Tsananin rayuwa.
Yauwa, dama ce wannan ta samu a gare ka. Wala kana cikin wannan tsarukan, babu ruwanka da tsadan a ce wannan abun ya tashi ya sauka ya yi menene, magi ne, gishiri ne ya ƙara kuɗi, mai ne, ba za ka damu da wannan ba.
Jiya da ka zo, jiya da nace maka ka zo, da ka zo ofis za ka sha mamaki. Mutane ne suka zo nan su in buɗe musu MTFE ɗin nan.
Allah sarki.
Ka gani, abin sai ya bani sha'awa, ko ba don kuma saboda wancan program ɗin da kuka ɗauki nauyi kuka yi a unguwar sarki. To abin ya burge mutane ƙwarai da gaske. Kowa ya san ana cikin wani yanayi na rayuwa.
Gaskiya ne.
To ga abin da zai ɗan ɗauke maka damuwa ka kama mutane.
Jiya akwai wani bawan Allah da ya kira ni daga Adamawa. Kwanakin baya ya kira ni. Ya kira ni yake faɗin shi MTFE ɗin shi ya bai hawa, in yayi login ana ce mishi incorrect password. Kuma shi yasa duk posting ɗin da ka yi a shafin ka yake bi
Ni na bashi namban ka. Na tuna ya mun magana ta
yake bin wannan shafin naka yana faɗin MTFE scam ne. So yana zaune jiya ne ko shekaran jiya, ya ce yana shiga sai ga application ɗin shi ya dawo da kuɗaɗen shi a ciki. So sai nake gaya mishi tsarin MTFE, idan kai registration na MTFE yana saving, za ka yi saving ɗin shi a Google Drive ɗinka. So da zaran ka danna kan application na MTFE, ba sai ka taɓa komai ba. Shi da kanshi zai shiga da kai ciki. Ba sai ka taɓa komai ba, da kanshi zai shiga da kai. To shi na gaya mishi akwai wurin da ya je taɓa a jiki, ko ya taɓa demo ko ya taɓa wani wuri, shi yasa abin shi nashi ya susuce.
Bai sani ba.
So alhamdulillah abin nashi ya dawo, kuma ya kira yana farin ciki. Da ya yi fushi ma, ya ce ya goge application ɗin a
To yanzu sai da ka bai shara ya na malaman addini. Malamin addini mai da girman kai wanda yake tafiya da zamani shine idan ya bada fatawa bisa kuskure, ran da ya gane gaskiya sai ya koma ya retrieve din wancan magana ya gaya ma ɗalibai. To shi ma sai ya koma ya gaya mutane cewa
Abin da yake faɗi shine a zo, shi da kanshi ma ya ce dan Allah in an zo program a faɗa, kuma yana ba da haƙuri.
To alhamdulillah.
Yana bada haƙuri.
Ni ma na ga rubutun shi a YouTube.
Yawwa, yana bada haƙuri, a mishi haƙuri. A mishi haƙuri. Abin da ya sa ran shi ya ɓaci, wani tsohon yaron tsohon sarkin Adamawa ne suna tare da shi, ya zo a mishi rijista na MTFE. So sai kuma gashi shi ya zo ya ga application ɗin nashi ya ƙi shiga. So hankalin shi ya tashi, ran shi ya ɓaci. To dalilin da ya yi fushi kenan yake ta faɗin maganganun nan. To amma tunda abubuwan shi sun dawo kuma ya yi farin ciki, yana godiya kuma ya bada haƙuri, ce ba damuwa, haka rayuwa take, daman saurin fushi ba abu ne mai amfani ba.
Masha
So mutane sai a kiyaye.
Musamman ma yanke hukunci a cikin fushi ba kyau.
Yawwa, yanke hukunci kai tsaye. So kaga sai a hankali.
Gaskiya ne.
So kamar yadda ka faɗa kan shi Katli.
Kafin mu je Katili, bari mu tafi ga wani abin da zai baka mamaki wanda mun taɓa yin program akai a nan, kai ma ka sani, na sarkin waƙa.
Ok, Naziru Sarkin Waƙa.
Naziru Sarkin Waƙa. Ban san ko ka kalli waƙan da ya ma MTFE ba.
Eh, na ji labari ne.
To yanzu bari su kalli, bari mu je mu kalli wannan waƙa na Naziru Sarkin Waƙa mu dawo.
Zance a yi kasuwa don sa jarin MTFE, mai tsoro baya shigowa. MTFE yanzu sun ba mu kulawa. Ka je Play Store ka ɗauko, ka sa MTFE a farko, ka sauke manhajar su farko, email, namban waya ka sa a farko.
To ba da labarka bo da dawowa. Kaga wato shi rayuwa in ka so mutane masu sauƙin fahimtar abu. Ka gani, shi yasa aka ce abin da baka sani ba kai ka ce ba shi.
Gaskiya.
Abin da baka taɓa ji ba, in ka ji ka ce ƙarya ne, a'a. Allah yana da ilimin Allah, har ka mutu ba za ka san komai akai ba ma.
Wannan haka yake.
Ɗan kaɗan ne kamar ɗigo. Ka gani?
Yanzu misali, yanzu kaga akwai mawaƙin da ake ce ma 442 wanda aka ce kwanaki an tsare shi a ƙasar Nijar. So ya dawo, an sallami, an sake su sun dawo. So abin da ya ban mamaki shine dawowan shi ke da wuya sai gashi da riga kalan naka nan da hula na MTFE, ya zo yana tallata MTFE saboda ya ga nan ne gidan da ake buga daloli.
Masha Allah.
Eh, nan ne gidan da ake buga daloli, kuma za ka samu daloli mai sunan dala, kuɗi dai za ka samu gaskiya a tsarin MTFE.
Gaskiya ne.
So kamar masu comedy namu na arewacin Najeriya, gaskiya ina jinjina musu, da yawansu suna advertising ma al'ummansu akan wannan tsari na MTFE. An yi riga an yi bincike akan wannan project. Project ne ba na wasa ba, project ne mai ƙarfi wanda akwai tafiya mai tsawo a kan shi insha Allah. To kar kai wasa da wannan Web3 muke ciki.
Gaskiya ne.
Web3 kuma yana tafiya ne da community.
Da al'umma.
Shi yasa ake maganar referring. Duk Web3 da ka sani nan, Pi Network ne ko DAO ne da sauransu duka.
Zance a yi kasuwa don sa jarin MTFE, mai tsoro baya shigowa. MTFE yanzu sun ba mu kulawa. Ka je Play Store ka ɗauko, ka sa MTFE a farko, ka sauke manhajar su farko,